بأسره موجودا. لا الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. الحمد لله.
نعم.
حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
آمين.
Ma'aikin Allah yana cewa
صلى الله عليه وسلم.
Man la yashkurun nasa La yashkurullah.
لا يشكر الله. نعم.
Da haka bayan godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga Sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم.
Ina miƙa tsantsantacciyar godiya ga dukkan masoya ma'aikin Allah
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da suke dafa wannan makaranta, suke hidimta mata, a cikin kuma albarkacin makarantar ni kaina suke hidimta mun. Godiya ta musamman da addu'a ta alkhairi ga mai girma Galadiman Dutse. Allah ya ƙara masa lafiya.
آمين.
Allah ya faranta masa duniya da lahira.
آمين.
Ina kuma amfani da damar ina fatan alkhairi da tayin murna ga ɗansa sabon sarkin Dutse. Allah ya riƙa masa, Allah ya masa jan gora.
آمين.
Ina kuma miƙa saƙo na fatan alkhairi da tayin murna ga sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jigawa. Allah ya masa jan gora.
آمين.
Sannan ina miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, wanda tare da duk al'amura da suka gudana marasa daɗi wanda ba wanda ya jahilta, amma wannan bai hana shi kamar da ya adanta ci gaba ɗaukan nauyin sawo karatun Ashifa ba a rediyon jihar Kano. Da haka ni kuma ba zan gaza yi masa godiya da fatan alkhairi akan haka ba. Godiya ta musamman ga MD na Rediyo Kano, Alhaji Gali Sadiq, da kuma Alhaji Nuhu Gudaji. Allah saka musu da alkhairi. Haka na ina miƙa tsantsantacciyar godiya ga mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kuma miƙa fatan alkhairi da addu'a ta Allah ya riƙa hannu ya jan gora ga dukkanin sababbin zaɓaɓɓun jagororinmu, tun da kan shugaban ƙasa har zuwa kan gwamnoni, musamman sabon gwamnanmu na jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da sauran zaɓaɓɓun 'yan majalisunmu da na tarayya da na jiha gaba ɗaya. Allah riƙa musu. Haka ina tsantsantacciyar addu'a da godiya Ga mai girma garkuwar ɗariƙar Ƙadiriya, Alhaji Abdulkadir Jimu Alata Dir'ul Ƙadiriya, Allah saka masa da alkhairi. Ina miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai girma maji daɗin ƙasar Hausa, wanda nake cewa ni kuma maji daɗin ma'aikin Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Suleimanu Bashir Diso, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Mai girma bardan ma'aikin Allah, makaman gado da masun Kano, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara imani da ɗaukaka shi da gaba ɗayan zuriyarsa.
Amin.
Gaisuwa da jinjina da kuma fatan alkhairi ga mai girma sarkin Shira, wanda muna nan ma tare da shi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara masa imani da ɗaukaka. Allah kuma ya ƙara mai girma sarkin Katagum, mai martaba sarkin Katagum, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani. Haka kuma addu'a da gaisuwa ta musamman ga mai girma Yarimar Ringim, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mai martaba sarkin Ringim lafiya. Addu'a ta alkhairi da godiya ta musamman ga yayana mai girma Alhaji Maliki Idris Kuliya, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka na mai girma Alhaji Bashir Ali Osi Marin, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Sabi'u Bako, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Khalid Awwal, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma wani ɗana wanda ba sai na ambaci sunansa ba, wanda ya yi hidima kashi-kashi tun kafin shigowar watan nan har zuwa yanzu ɗinnan, hidima da za a yi ta baƙi da za su yi musharaka da mu a wannan rana mai albarka. Ya yi hidimomi kashi-kashi, Allah saka masa da alkhairi, da shi da mai ɗakin tasa da dukkanin iyalinsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa Alhaji Ashir Tijjani da alkhairi, mahaifinsa da Allah ya masa rasuwa a cikin wannan wata, Allah ya rahama gare shi, Allah ya sanya shi aljanna.
Amin.
Godiya da addu'a ta alkhairi ga ɗan uwana Malam Askiya, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Allah kuma ya dawo da sutura. Haka addu'a ta alkhairi da godiya ta musamman ga ɗan uwana Shehu Malam Jilani, Shehuna Ali Alkumasi, da kuma ɗan uwansa amini na Shehu Malam Bukhari.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ba mu albarkacin magabata.
Amin.
Godiya ta musamman ga CR na Kano gaba ɗaya, mai girma Alhaji Abdullahi Bayero, da ɗan uwansa Alhaji Maji, Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ƙara imani da ƙaunar ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Godiya ta musamman da addu'a ga Alhaji Malam Bala Alfalaki, Malam Ghazali mai kusa, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Baffa Farawa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Abba.
Malam Abba ko Malam Abba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Abba.
Kuma addu'a ta alkhairi da jinjina ga masoyan wannan makaranta a duk inda suke, waɗanda na san su da waɗanda ban san su ba, musamman masoya da suka roƙi a shigar da su cikin addu'a a wannan rana mai albarka, masoyan makaranta Ashfa na Jamhuriyar Nijar a jihar Maraɗi, Allah saka musu da alkhairi. Kuma ina miƙa godiya tsantsantacciya da addu'a ta alkhairi ga dukkan khadimai na wannan makaranta masu yi mana shimfiɗa, su kintsa mana guri, su haɗa mana lasifika, da masu kula da social media, da kuma tanadarwa kafafen yaɗa labarai na gidajen rediyo karatu tartar da shi da ake sawowa A kafafen yaɗa labarai ba ɗaya ba, ba biyu ba, gaba ɗayansu ba tare da kama suna ba, da dukkan waɗanda suke taya ni, suke dafa min akan ƙoƙarin kula da maslahar wannan makaranta da ciyar da wannan karatu mai albarka gaba. To ba tare da kama suna ba, wani wani, duk Allah ya san kowa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Haka na babbar gaisuwa ta musamman da jinjina da fatan alkhairi ga mai girma ministan ilimi na tarayyar Najeriya, Malam Adamu Adamu. Allah ya inganta lafiyarsa, Allah ya dawo da sutura da albarka gare shi, Allah ya faranta masa duniya da lahira irin yadda yake faranta mana. Jinjina da gaisuwa da addu'a ta alkhairi ga manyan aminansa, mai girma cigarin Katagum Alhaji Ali Kaulaha, wanda shi ma muna tare da shi a wannan farfajiya mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara imani da ƙaunar ma'aikin Allah, amin. Gaisuwa ta musamman da jinjina da addu'a ta alkhairi na duniya da na lahira baki ɗaya ga mai girma yayana kuma masoyina, wanda nake so Allah ya tashe ni tare da shi a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, Malam Mahmudu Sanusi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani da ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ina kuma addu'a ta musamman a wannan rana mai albarka ga ɗan uwana Amirul Wa'izina. Wannan ibtila'i da yake ciki, Allah ya gaggauta kawo ƙarshensa, Allah ya fito mana da shi, Allah ya gaggauta ‘yanto shi alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Addu'a mara iyaka ga waɗanda su ne tushen dukkan wannan arziki da wannan albarka da muke ninkaya a cikinta, Maulana Amiru Jeshi, Allah ya sabunta rahama gare shi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara masa kusanci a fadar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma mahaifiyata Ummul Anwari Sayyidatuna Zinatuddini, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gwaɓa ladansu, Allah ya ƙara kusanta su ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ina kuma riskar da shi ɗan uwan namu shahidi Malam Aliyu Khawwasu, Allah ya sabunta rahama gare shi. Ba kuma zan rufe addu'a ba sai na keɓanci ɗan uwana wanda yake a matsayin mahaifina a yau, babban yayanmu Shehuna Ibrahim Mu'azzam.
Allahu akbar.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita rakiyar mu tare da su. Ina kuma miƙa gaisuwa ta musamman ga ɗan uwana Shehu Malam Mahadi da na ga shigowarsa a yanzu yanzu. Allah ji kan Shehuna Maulana Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa kusanci ga Sayyidina Rasulullahi, Allah ya ba mu albarkacinsu. Ana kuma shigawa cikin waɗannan addu'o'i rashe-rashe da muka yi su a cikin wannan zango. An rasa masoya, an rasa 'yan uwa, kuma daga cikin 'yan wannan makaranta sun rasa nasu. To dukkanin waɗanda muka rasa, da waɗanda labari ya iso da waɗanda labari bai iso ba, muna shigar da su cikin addu'ar wannan rana. Allah ka yi rahama gare su, Allah ka gafarta musu, Allah ka sada su da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kuma Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu guzurin tarar da su alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Haka na Dukkanin masoya da 'yan uwa da suka yi wasici da addu'o'insu a wannan rana mai albarka, ina miƙa buƙace-buƙacensu albarkacin wannan rana, albarkacin ma'abocin ranar wanda muka haɗu saboda shi, Sayyidina Rasulullahi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah biya buƙatun masoya gaba ɗaya da suka yi mana wasici da buƙace-buƙacensu. Allah ka biya buƙatunsu, Allah ka biya buƙatunmu. ‘Yan wannan makaranta, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka albarkace su, Allah ka kula da su, irin yadda suka nace wannan makaranta, suka ɗamfare mata, komai zafi, komai tsanani, komai ƙunci, komai rana, komai ruwa, komai rani da damuna, ba wani yanayi da yake dakatar da su ko wani uzuri da yake hana su halartar wannan karatu mai albarka. Ina keɓanta su da addu'a ta musamman. Allah ya musu gwaggwaɓan sakamako.
Amin.
Allah ya musu tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Irin yadda Allah yake haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, Allah haɗa mu a fadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
Amin.
Ina kuma shigarwa cikin wannan addu'a masoya wannan makaranta a duk inda suke a faɗin duniya, musamman masu bibiyar wannan karatu ta social media, wasu daga America, wasu daga Ingila, wasu daga Faransa, wasu daga Germany, wasu daga Japan, wasu daga China, wasu daga Saudiya, Syria, Libya, Sudan. Ba inda ba a sauraron wannan karatu a faɗin duniya ta kan social media, musamman ƙasashenmu na Afirka. To ba tare da ci gaba da ayyanawa ko zayyanawa ba, ina miƙa godiya da jinjina da gaisuwa ta musamman gare su, kuma ina shigar da su cikin addu'a ta wannan rana, da fatan Allah ya ƙara musu, ya ƙara mana baki ɗaya ƙaunar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kuma ya biya buƙatunsu, ya biya buƙatunmu, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi Amin.
Ina cika sawa da miƙa godiya ta tsantsantacciya ga dukkan wanda ya gabatar da wata hidima ga wannan makaranta, ko ya keɓance ni ni shahsiyar ya hidimta min da wata hidima. Allah ya fi ni yabawa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Gurbin da allura ta fita, Allah mayar da dutsen Uhudu. Abinda kuma duk aka yi aka faranta min, aka faranta wannan makaranta, to Allah ya sa Sayyidina Rasulullahi ya farin ciki da wannan abu da aka yi. Allah ya sanya idaniyarsa da isa. Hidimar da wannan makaranta take gabatarwa baki ɗaya, Allah ka dunkule, ka mulmule, ka sa a mizanin Sayyidina Rasulullahi, ka sanya idaniyar ma'aikin Allah da irin juhudul muqilli wanda muke gabatarwa a wannan makaranta, alfarmar Sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
sallallahu sallallahu alaihi Amin. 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 sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Amin.
Wannan shekara a duniyar musulunci shekara ce ta musamman, shekara ce ta tarihi, shekara ce mai tarin alkhairi, shekara ce mai ɗimbin albarka, shekara ce wacce Allah ya yi mana wani arziki wanda ni dai a tsawon rayuwata, tasowata da wayona, ban kiyaye wata shekara da Ubangiji yewa al'ummar musulmi irin ni'imar da ya mana a wannan shekara ba. Wannan shekara ita ce shekara ta farko a rayuwata da Allah ya min arzikin na ga al'ummar musulmi mun tashi da wannan ibada ta azumi rana ɗaya bai bai ɗaya, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta.
Tun daga ahlus sunna har zuwa kan shi'a, gaba ɗayan duniyar musulunci a wannan shekarar rana guda muka ɗau azumi.
Allahu akbar.
Babu ragin ɗaka.
Masha Allah.
Wannan arziki ne gagarumi wanda tun da Allah ya ni, in ma an taɓa yi ta wataƙila ban yi wayo ba ko kafin a haife ni.
Allah gafarta malam.
Amma ni a tsawon rayuwata abinda na shaida, abinda na iya ganewa, ban taɓa ganin lokacin da Allah ya arzuta al'ummar musulmi da wannan babban arziki na tashi da azumi bai ɗaya sai wannan shekara.
Na'am.
A wannan shekara Allah ya mana wannan babban arziki.
Na'am.
Ubangiji, muna masu kamun ƙafa da Sayyidina Rasulullahi
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
muna masu fakewa da alfarmarsa. Muna kamun ƙafa da Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ni'ima da kai wa al'ummar musulmi a wannan shekara, Ubangiji, yadda kai mana wannan ni'ima, to Allah ka cika sa mana wannan ni'ima. Yadda kai mana wannan arziki, musulmi muka tashi bai ɗaya a rana guda, muka tashi da wannan ibada, muka ɗau azumi a rana ɗaya, to Allah ka taimake mu ya zama a rana ɗaya za mu yi sallah.
Amin.
Allah ka sa a rana guda dukkanin ummatu Muhammadin za mu yi idin sallah ƙarama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah kuma ka sa wannan shine mabuɗin ɗinke saɓani da ɓaraka da yake tsakaninmu al'ummar musulmi a babin wannan ibada mai daraja, wannan ginshiƙi, wannan rukuni na addinin musulunci, ibadar azumi. Allah ka sa daga wannan shekara ya zama Ubangiji ka dinga maimaita mana wannan albarka da wannan arziki na haɗuwar kan musulmi kenan, ya zama a kullum musulmi bai ɗaya za mu ɗau azumi, bai ɗaya kuma za mu sauke azumi. Albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Amin. Wannan babban ni'ima kenan ta farko wacce a wannan shekara Allah ya mana. Akwai ni'ima ta biyu, manya-manyan ƙasashen musulunci waɗanda su suke jagorantar duniyar musulunci a wannan zamani namu, su ne fuka-fukan al'ummar musulmi guda biyu a yau, wato daular Saudiya da kuma daular Iran, jamhuriyar musulunci ta Iran da kuma mamlakar Arabiya Saudiya. Allah yawa musulmi wani babban tagomashi a dab da kamar wannan wata mai alfarma na Ramadanu. Ubangiji ya mana ni'imar haɗe kan waɗannan ƙasashen na musulunci guda biyu. Irin gaba da ƙiyayya da yaƙar juna wanda suka kwashe shekara da shekaru suna yi, kuma wanda wannan gaba tasu sai da tana su a cikin dukkanin sauran al'ummar musulmi, sunna da shi'a. Don ala haƙiƙa gobarar fitina da ta ɓarke a wannan zamani tsakanin sunna da shi'a, ake ta gaba, ake ta ƙiyayya, ake ta balahira, ba wani abu ya zuguguta wannan sharri ya ruruta wannan wuta ta Iblis ba, wato rabuwar kan waɗannan ƙasashe guda biyu, Saudiya da Iran. Saudiya Ahlus sunna sun tasirantu da ita wajen irin gabar da take da Iran, suka shiga su ma suka dinga tayata. Iran Saɓanin da take da shi da Saudiya, Shi'a sun shiga suma sun taya ta, da haka aka samu wato maƙaƙi da ƙaiƙayi da datsewar zumunci da gaba da juna da yaƙar juna da ƙiyayya ga juna tsakanin Ahlus sunna da 'yan uwanmu 'yan Shi'a a wannan zamani. Duk da dai mun sani saɓani da yake tsakanin sunna da Shi'a saɓani ne na mazhaba, amma ai ko da akwai saɓani na mazhaba, igiyar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ta riga ta gama ƙulla mu. Zumuncinmu na Sayyidina Rasulullahi ya riga ya gama dunƙule mu. Kuma ga aya da a kullum musulmi muke ta jawo kanmu ita, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To alhamdulillah, muna gode wa Allah akan wannan babbar ni'ima da Allah ya nuna mana, muka ga sulhu tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma daular Saudiya. Da haka muna jinjina waɗannan ƙasashe namu na musulunci guda biyun nan, da daular Saudiya da daular Iran, akan wannan jarumta da suka gwada, suka yaƙi Iblis, suka haɗe kansu, suka farfaɗo da zumuncinsu da ‘yan uwantaka ta musulunci, ‘yan uwantaka ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Da fatan Allah ya ɗore da wannan haɗin kai, Allah ya ɗore da wannan zumunci, Allah wanzar da shi, Allah kuma ya sa su ƙarfafi juna a wajen tabbata akan doron koyarwa ta ma'aikin Allah da tsantsar shirya ta Alƙur'ani. Alhamdulillah, daga arziki da albarkar wannan sulhu da aka samu tsakanin Saudiya da Iran, gashi ba a je ko ina ba, ƙasashe na musulunci da suka tasirantu da wannan gaba da ta kunnu a baya a tsakanin Iran da Saudiya, gashi har an soma samun jituwa ta soma faɗaɗa.
Can ma gurin da ya zo yanzu ya zauna. Tambayi malam Muhammad.
Yaƙi da aka shafe shekara aƙalla shekara 10 ana yinsa a Yaman tsakanin Saudiya da mutanen Yaman, shi ma a yau gashi alhamdulillahi gashi an samu jituwa, yanzu an zauna akan teburin sulhu tsakanin mutanen Yaman da ita daular Saudiya. Da haka muna jinjina gare su baki ɗaya a matsayinmu na 'yan uwansu musulmi, muna kuma nuna farin cikinmu da murnanmu da godiyarmu ga Allah a bisa wannan tsagaita buɗe wuta da aka samu tsakanin Saudiya da daular Yaman. Kuma muna fata tattaunawar da suke ta sulhu, Allah ya sa haƙa ya cimma ruwa, Allah ya sa a samu sasantawa, a samu zaman lafiya da aminci da zumunci na musulunci ya komo tsakanin waɗannan ƙasashe masu albarka namu.
Wannan ga gabas nan, gabas ba mutane guna.
Kuma alhamdulillah har wa yau ga zumunci ya komo ya farfaɗo tsakanin daular Suriya da ita Sa'udiyar dai har yau, tsakanin Suriya da Tunis, tsakanin Suriya da Misra, tsakanin Suriya da sauran ƙasashen musulunci na Laraba, kai tsakanin Suriya ma da babbar daular da ita ce ta zuguguta wuta balahira da ta ɓarke a ƙasar Suriya, wacce ita ce daular Turkiya.
Gabas da guri can.
Ita ma alhamdulillah a yanzu gashi Allah ya yayyafa wannan musiba ruwa, gashi su ma sun taso gadan-gadan suna ƙoƙarin daidaitawa, suna ƙoƙarin sasanta. Muna roƙon albarka sayyidina Rasulullahi, Allah ya tabbatar da wannan sulhu tsakanin Turkiya da Suriya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Allah komo da zumunci na musulunci tsakanin musulmin Suriya da 'yan uwanmu musulmin Turkiya.
Amin. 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 Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Muna cikin wannan murna da wannan farin ciki da Wannan sanyin idaniya kuma abin takaici, sai gashi a waɗannan kwanaki na ƙarshe na Ramadanu sai ga wata musiba babba kuma Allah ya aukar da ita a wata ƙasa babba da ƙasashen musulunci, wacce ita ce daular Sudan, wanda fitina ta ɓarke tsakanin 'yan uwanmu musulmin Sudan. Ana nan ana ta tafka yaƙi, musulmi suna kashe 'yan uwansu musulmi, suna babbake 'yan uwansu musulmi, suna dandake 'yan uwansu musulmi. La ilaha illallah tana kashe la ilaha illallah, Allahu akbar tana ƙone Allahu akbar. Wannan musiba ce babba. Ina daɗa roƙon 'yan uwa al'ummar musulmi mu ɗaga tafuka mu mai kururuwa zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan wutar fitina da ta ɓarke a ƙasar Sudan, Allah ya gaggauta kawo mana ƙarshenta.
Amin.
Wannan wutar fitina Allah ya gaggauta yayyafa mata ruwan alkausara, ya komo musu da ni'imar aminci da zumunci na Muhammadiyya, na ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Irin yadda Allah ya haɗe tsakanin Ausu da Khazraju, to Allah haɗe tsakanin ‘yan uwan musulmi na Sudan da shaiɗan ya raba tsakaninsu, Dujal ya raba tsakaninsu, ya gora su suke yaƙar juna, suke karkashe juna.
Amin. Amin. Amin.
Allah gaggauta kawo ƙarshen wannan musiba, ya gaggauta kawo ƙarshen wannan bala'i.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Ƙasar mu Najeriya, sababbin jagoranci da Allah ya ba Najeriya, Allah ya musu jagora.
Amin. Amin.
Allah ya tsamo Najeriya daga halin da take ciki.
Amin.
Allah komo da Najeriya aminci.
Amin.
Allah ya komo da Najeriya zaman lafiya.
Amin.
Allah komo mana da yalwar arziki.
Amin.
Allah ya komo mana da yalwar rayuwa.
Amin.
Allah ya sauko mana farashi na abubuwa na larurar rayuwa wanda sun faskare mu talakawa na ummatu Muhammadin fuqara'ul muslimina.
Amin.
Rayuwa tana nema ta gagari talakawa a Najeriya a yau. Allah ka rangwanta, Allah ka sassauta harkokin kasuwanci da suka damalmale suka ci kurkuɗe, Allah ka motsa su, Allah ka gara su, Allah ka kawo kasuwa, ka kawo arziki mai albarka da aminci tabbatacce, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
Amin. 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 Sallallahu alaihi. Amin.
Wataƙila ba zan yi laifi ba a cikin addu'o'in nan in na riskar da addu'a a ta ga daular da ba ta musulunci ba kuke ganinta, Rasha.
Allah Na'am.
Wannan yaƙin da Rasha take yi da Amerika da NATO, Allah ka rizba NATO a wannan yaƙi da ake.
Amin.
Allah ka taimaki Rasha.
Amin.
Allah ka ba su galaba, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Saboda rundunar nan ta NATO da Amerika su suke masala dujal.
Gaskiya ne.
Ba na raba ɗaya biyu, su suke masala dujal a yau a duniya.
Na'am.
Daga Allah ka rispa su.
Amin.
Allah ka sallada Rasha da China a kansu.
Amin. Amin.
Allah ka ba wa Rasha galaba a kansu.
Amin.
Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda risbawar Amerika da risbawar NATO, samun lafiyar ƙasashen musulunci ne.
Gaskiya ne.
Duk musibar da daulolin musulunci suke ciki da fitinin da musulmi suke ciki a yau, da tashin hankali da gobarar fitinu da aka kukkunna mana, wallahi waɗannan daulolin suna da hannu a ciki.
Gaskiya ne.
NATO
Gaskiya ne.
wanda Amerika take jagoranta a ƙarƙashin ƙasa su ne. Musulunci a yau ba shi da maƙiya, ba shi da abokan gaba irin wannan rundunar tasu. Ka ɗauko kanwa uwar gamin ƙasar Yahudawa, Isra'ila. Waɗannan su ne mafi haɗarin sharri da barazana ga duniyar musulunci a wannan zamani namu. To aka samu Allah ya kawo wata dama da an samu fece daga tsakaninsu da waɗanda koda ba musulmi ba ne, amma babu irin wannan balahira tsakaninmu da su. Me Rasha ta yi mana?
Ba abin da ta yi.
Me ta yi mana?
Babu.
Yau ko China ma zuwa yanzu dai China ba ta yi mana komai ba, sai dai a cikin gida gallazawa da take wa 'yan uwan musulmi na ainihin cikin China ɗin. Amma mu dai ya mu ƙasashen musulunci a halin yanzu, China ba abin da ta yi wa ƙasashen musulunci sai alkhairi. Rasha ba abin da ta yi wa ƙasashen musulunci sai alkhairi. Ta yaya ba za mu roƙa musu Allah ba? Suna yaƙi da manyan magautanmu wanda sun hana mu sakat ma lafiya, sun hana mu mu ci moriya da gajiyar arzikin da Allah ya cila a ƙasashenmu, sun haramta mana. Duk wata ƙasa mai maiƙo, mai wata ni'ima, mai wata mamora, wata maƙarfafa, sun je sun gobare ta saboda su haramta wa al'ummar musulmi cin gajiyar arziki da albarka da Allah ya ba su. Sai dai su su haɗa ku rigima, ku yi ta yaƙi, ku gobare junanku, su kuma suna ta zuwa suna wasa shi. Ana kawo za a yi wannan daga, ana yin ta katsar watsar tsakaninsu da Rasha. Ai dole mai ta roƙon Allah, Allah turmuza hancinsu, Allah ya sallada Rasha a kansu, Allah ya ba ta galaba a kansu, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Ina kuma cika sawa kafin shiga karatu da addu'a ga shi mai jamun baƙi, Malam Abubakar ɗan Jika. Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya, Allah inganta mana lafiyarsa, Allah ji kan magabatansa da magabatan da majinkirtan, Allah kuma ya ja da kwanukan ita mahaifiyar tamu gwaggo, Allah ƙara mata lafiya da nisan kwana. Ga ɗan uwansa Malam Maisara, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah inganta musu lafiya. Allah ya sa a ƙarƙashin sabuwar gwamnati da muka samu, Allah ya sa irin tallafi da taimako da gwamnatoci suke yi marasa galihu da suke fama da wata cuta ko ta larura, ake taimakawa, ake ɗaukan nauyin ilajinsu a duk inda ya kama a faɗin duniya. Allah ya sa a wannan sabuwar gwamnatin, Allah ya sa su yi mana wannan bajinta, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa su yi. In kuma Allah ya sa ba rabon su ba ne, to ni Allah ya kore mun, Allah ya mun wani buɗi ma shasha wanda zan ɗauke su, in Germany ya kama a kai su, in kai su Germany a sama musu lafiya. In Paris za a kai su, in kai su Paris a je a sama musu lafiya. Cututtukan su masu magantuwa ne, Allah ka ba su lafiya, Allah ka rokar da su. Mu kuma Allah ka inganta tamu lafiya. Baki ɗayan majinyatan mu Allah ka inganta lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta tamu lafiyar. Albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Bismillah.
Na'am.
Amin. Amin.
Wa amma ilmuhu sallallahu alaihi wasallam bi lughati al-arabi.
Amma ilmin shugaba sallallahu alaihi wasallama da nau'o'in yarukan Larabawa.
Wa hifzuhu ma'ani ash'ariha.
Da kuma kiyayewarsa ma'anonin waƙe-waƙen Larabawa.
Fa amrun mashhurun.
To wannan al'amari ne wanda yake sananne.
Na'am, kan nabbahna ala ba'dihi awwal al-kitabi.
Mun faɗakar a bisa shashinsa tun a farkon wannan littafi.
Wa kadhalika hifzuhu li kasirin min lughati al-umami.
Misbahu. Wannan ne su.
وكذلك حفظه لكثير من لغات الأمم.
Haka na kiyayewar shugaba sallallahu alaihi sallama ga da dama daga yarurrukan al'ummatai.
كقوله في الحديث.
Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi sallama a cikin hadisi wanda Bukhari ya rawaito shi.
سنة سنة.
Wanda ya faɗe shi ne ga wata sahabiya tana ƙaramar yarinya wacce ake kira Sayyidatuna Ummu Khalid.
Na'am.
Wacce mahaifiyarta ita ce Sayyidatuna Umaymatu bintu Khalafin, mai ɗakin Sayyidina Zubairu.
Na'am.
Wacce aka haifi ita Ummu Khalid, an haife ta a ƙasar Habasha.
A nan ta taso, a nan aka rene ta. Daka ta taso balarabiya ce tsantsa, a ƙuraishiya ce zalla, amma saboda an haife ta a ƙasar Habasha a hijira da Sayyidina Rasulullahi ya tura iyayenta suka yi, a can suka haife ta kuma a can suka rene ta, sai ta taso tana jin Larabci, tana jin Habashanci. Aka wata rana aka kawo Sayyidina Rasulullah hadiya ta wani tufafi wanda ya sha ado, akwai nau'i na ado da aka yi da wani kyalle kore a jikin kayan, da wani kyalle yar'ani, da wani kyalle shuɗi. Sai na Rasulullahi sai ya sa aka kirawo masa ita, maki Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta fasar da ita wannan tufa. Sai ta dace da ita cif cif. Ta yi mata kyau. Shine sai sayyidina Rasulullahi kuma ya ƙara daɗaɗa mata da faranta mata, sai ya sauya yare. Tun tana jin Habashanci, sai kuma ma'aikin Allah ya ɗana yi mata magana da harshen Habashanci don ya ƙara daɗaɗa mata rai. Sai yake cewa da ita sana sana. Wato yana cewa da ita kin yi kyau, kin yi kyau.
Na'am. Wa hiya hasanatu bil habashiyyati.
Ana nufin wato abu kyakkyawa da harshen Habashanci.
Na'am. Wa qawlihi wa yuksuru al harju.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama yake cewa daga alamomin tashin alƙiyama alharju, hargitsi, fitina, kashe-kashe zai yawaita a ƙarshen zamani.
Allah.
Gashi ko Allah ya kawo mu zamani. In dai ka buɗe rediyo ko ka kunna tashar labarai a satellite, ba abin da za ka gani daga tashin hankali sai tashin hankali, daga hargitsi sai hargitsi, daga fitina sai fitina, daga rigima sai rigima. Sadaka Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-qatl biha.
Wanda shi ma harju din wato asalinsa daga yaren Habashancin ne. Aka shigar da shi Larabci, aka larabtar da shi.
Na'am.
Amma harju yake a asalinsa. Shi kuma harjun yana nufin a Habashanci yana nufin hargitsi.
Na'am.
Wato fitina.
Na'am.
Da kashe-kashe.
Na'am.
Shine hargitsi aiko?
Na'am.
To kaga wato akwai ƙanshi-ƙanshin cewa Hausa daga Habashancin take. Kaga wannan kalmar har yanzu muna riƙe da ita. Kaga harju suke ciya. Har yanzu a Hausa mu kuma muna da kalma irin ta kwabo da kwabo wanda muke cewa mu kuma hargitsi. Har gitsi, su kuma suna cewa har ju. Wataƙila kuma abin da ya jawo wannan sauyin saboda mun zo mun shiga cikin wato al'ummatai, mun rayu tare da su waɗanda a ilimin linguistic ake ce musu Chadic languages, harasa masu ca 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 ca, harasan Afirka masu ca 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 a ciki. Wataƙila maƙotakanmu da Chadic language shi ne ma ya haifar muka ma birkice ta, muka tashe ta daga harju ɗin muka mayar da ita hargitsi.
Wa qawlihi Na'am.
sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wa qawlihi fi hadisi Abi Hurairata.
Haka na yana daga wannan bayi faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam a hadisin sayyidina Abu Hurairata.
Ashkam badardam.
Ashkamba darda ko dardam ko kam darda.
Na'am.
Shi kuma farisanci ne ma'aikin Allah ya ɗana shi.
Na'am.
Ya shiga wata rana masallacinsa, a wata rawar aka ce sayyidina Abu Huraira ya tarar a kwance a masallacin. A wata rawar kuma aka ce sayyidina Abu Darda'i ne ma'aikin Allah ya tarar a cikin masallacin a kwance, ma'aikin Allah ya ganshi a cikin wani yanayi na galabaita. Sayyidina Rasulullahi dan ya dan saisaita masa raɗaɗin ciwo da yake ciki, sai ya yaranta masa, sai masa farisanci. Ya ce masa ashkam darda. Sai ya ce ya Rasulullahi ko me kenan? Ya ce a ina tambayar ka ne, cikinka ne ke ciwo? Ya ce i, ya ce ya Rasulullahi cikina ne ke ciwo. Ya ce to tashi kai sallah, Allah zai warkar da kai.
Ai waje ulbatn bil farisiyati.
Wato ciwon ciki da farisanci.
Na'am.
Ila ghairi zalika mimma la ya'lamu ba'da hadha.
Har zuwa wani wannan. To kaga in ya inganta cewa sai ya zama wato Hausa daga Habashanci take, wato kaga mun daɗa samun wata ɗaukaka. Wato sayyidina Rasulullahi ya yi zance da yaren Hausa. In dai inganta cewa Hausa daga Habashanci take, wato kaga daga wani arzikin da muka sake samun ɗaukaka da shi, muka sake albarkantuwa da shi, sayyidina Rasulullahi ya taɓa yin magana da yarenmu na asali. Gashi ana alaƙalla an kawo zancensa har guda biyu wanda ya ɗana yin magana da yaren Habashanci. Kaga wannan ɗaukaka ce gare mu Habashawa.
Lalle lalle. Na'am.
Kamar da zance da ya ɗana da yaren Farisanci shi ma ɗaukaka ce ga al'ummar Iran masu magana da yaren Farisanci.
Na'am. Ila ghairi zalika mimma la ya'lamu ba'da hadha wa la yaqumu bihi.
Har zuwa wani wannan daga abin da babu wanda zai iya sanin ko da shashi daga gare shi ko iya tsayawa da wato
ولا يقوم به ولا ببعضه إلا من مارس الدرس.
Ko ya samu tsayawa da shi ko da shashinsa sai wanda ya gogayya da neman sanin wannan wato nau'o'i na yarurruka.
Na'am, wal uqufa ala al kutubi.
Ko wanda bai tsaya bai shiga cikin waccan al'umma ya yi shekaru a cikinta ya laƙanci wannan yare nasu da gare su ba, to ya zama ya duƙufa ne a cikin littattafai waɗanda suke koyar da wannan harshe, suke koyar da wannan yare, ya koya a ciki.
Wa musafana.
Amma sai ga sayyidina Rasulullahi bai taɓa zuwa Habasha ba, amma gashi ya iya Habashanci. Sayyidina Rasulullahi ba mu taɓa jin inda aka ce ya je Farisa ba, amma ga sayyidina Rasulullahi ya iya yaren Farisanci, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma a lokacin ma ba mu san an taɓa yin wani littafi na koyan Farisanci ko na koyan Habashanci ba, bare a ce ya taɓa karanta wani littafi ne mai koyar da yaren Farisanci ko wanda ke koyar da yaren Habashanci.
Na'am. Wa musafanati ahliha umrahu.
Ba wanda zai iya sanin haka sai wanda ya ɗalibtar neman sanin hakan tsawon rayuwarsa ko wani juzu'i mai yawa na daga rayuwar tasa.
Wa huwa rajulun kama qala Allah ta'ala ummiyun.
Shi ko shugaba sallallahu alaihi sallama bawan Allah ne wanda kamar da Allah ya yi masa kirari cewa annabi ne mai takama da wahayi.
Lam yaktub wa lam yaqra.
Gabanin wahayi gare shi bai taɓa yin rubutu ba, bai kuma taɓa yin karatu ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Wala urifa bi suhbati man hadhihi.
Wannan ita ce fassara ta haƙiƙi wacce Amirul Jaishi yake mana.
Na'am.
Annabiyul ummi, annabi ne takama da wahayi. Kakka kuskura ka ce annabin da bai iya karatu ko bai iya karatu ba. Wal iyazu billahi.
An yi ta'asa.
A cikin wannan akwai mummunan ladabi a janibin ma'aikin Allah wanda wataƙila ma in aka bi diddiginsa zai iya faɗawa cikin babin zagi ga ma'aikin Allah.
sallallahu alaihi wasallam, Subhanallah.
Sifar rashin iya karatu da rubutu a ɗan adam ba sifa ce kyakkyawa ba.
Gaskiya ne.
Mummunar sifa ce. Da haka ba za a iya sakin ta akan ma'aikin Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ma ba ma itan Allah yake nufi ba, da Allah ya kira shi da annabiyul ummiyu, dama ba rashin iya karatun da rubutun Allah yake nufi ba. Abinda Allah yake nufi da annabiyul ummi a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin fuskoki ne wanda dukkaninsu za su inganta. Akwai daga fuskar da za ta inganta ya zama Allah yana nufin ta a tare da ma'aikin Allah annabiyul ummiyu, wato annabin da Allah ya fito da shi aka haife shi Ummul Qura, annabi haifaffan Ummul Qura, da haka Allah ya kira shi da annabiyul ummiyu, wato walidu Ummul Qura, haifaffan Ummul Qura.
Shikenan.
Wannan fuska ce ingantacciya wacce in ka ce Allah yana nufinta game da ma'aikin Allah haka yake nufi da ya kira shi da annabiyul ummiyu, kayi daidai.
Haka ne.
Akwai wata fuskar kuma annabiyul ummiyu, su Larabawa su ake sifanta su da wannan sifa ta ummiyanci, rashin iya karatu da rashin iya rubutu.
Na'am.
A gabanin aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Larabawa a bayan ƙasa ba kowa suke ba, ba komai suke ba, hatta karatu da rubutu ba su iya ba. Da haka su akan kansu suke kiran kansu da ummiyawa. Da haka Laraba su ake kira ummiyawa. To ya zama ana nufin Allah ya aiko sayyidina Rasulullahi a cikin al'umma wacce ita al'ummar ita ce ummiya, amma shi ba shi ne ummi ba, ba shi ne mai sifar ummiyanci ba, amma al'ummar da Allah ya aiko shi a cikinta ita ce mai wannan sifar. Kuma Alƙur'ani ma ya zo da wannan fassara. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kaga saboda minhum, shi ma saboda su ummiye ne waɗanda Allah ya aiko shi daga cikin su, to shi ma sai Allah ya danganta shi zuwa gare su, sai Allah ya kira shi annabi'ul ummiyu. Saboda me? Saboda shine annabin Ummiyawa.
Ummiya. Arga batman.
Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum.
Na'am.
Tun daga cikin su yake, dan kabilar su ne, jinin su ne, dan su ne. To dan haka ya inganta a danganta shi zuwa gare su, tunda ana kiran su ummiyawa, to shi ma a kira shi ba dan shi akan kansa ummiyin ba ne, amma saboda kabilarsa, jinsinsa, ana kiransu ummiyawa. To shi ma ya inganta a kira shi da annabiyul ummiyu.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Lam yaktub wa lam yaqra wala
Amin. Sai na Rasulullahi kafin saukar wahayi bai taɓa rubutu ba, bai kuma taɓa karatu ba.
Wala urifa bi subati man hazihi sifatuhu.
Ba a ma san ma'aikin Allah da abutar wani wanda ya yi shuhura da cewa ya ƙware da iya karatu da rubutu ba.
Wala nasha baina qaumin lahum ilmun.
Bai ma fito a cikin mutanen da suke da sanin karatu da rubutun ba.
Wala qira'atun li shay'in min hadhihi al-umuri.
Ko karanta wani abu na waɗannan al'amura na ilimai da Allah ya kwarara wa ma'aikin Allah, Allah ya wato yi ambaliyarsu daga bakin ma'aikin Allah ya jiyar da duniya su.
Na'am. Wala urifa huwa qablu bi shay'in minha.
Shi akan kansa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kafin saukar wahayi ba taɓa saninsa da karatu ba, ba taɓa saninsa da rubutu ba, ba taɓa kuma saninsa da neman karatun ba.
Na'am. Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika
Ya Rasulullahi, daga irin abin ban mamakin lamarinka wanda muka yi maka baiwa da shi, duk irin wannan ilimi da muka kwarara maka, to ilimi ne wanda baka same shi daga kowa ba, baka same shi daga ko ina ba, sai daga gare mu, daga tekun sanin Allah, duk sane-sanenka suke.
Allah.
Da haka gabanin mu saukar maka da wannan alƙur'ani, mu saukar maka da iliman da muka saukar maka, baka fa taɓa yin karatu ba, baka taɓa yin rubutu ba.
Allah.
Ya Rasulullahi. Bare ma wani mai waswasi ya waswasin cewa iliminka yana da wani dangane ko yana da wata alaƙa da ilimin wani ko ilimin wasu. Saboda igiyar da za ta jona tsakaninka da ilimin da wasu suke da shi a gabaninka, babu ma wannan igiyar. Shine karatu da rubutu.
Na'am.
Wanda kafin mai maka wahayi ba mu barka kayi karatu ba, ban barka kayi rubutu ba.
Na'am.
Da ka igiyar da za ta haɗa ka a ce har ka ɗosana daga ilimin wani mahaluki, ba mu ma ƙulla maka ita ba.
Allahu akbar. Na'am.
Da ka iliminka rabbani ne, iliminka ladunni ne.
Na'am. إنما كانت غاية معارف العرب النسب.
Kuma in ma duk ma mu jingine wannan zance.
Na'am.
Yanzu irin wannan tekun ilimi da sayyidina Rasulullahi ya barke mana da ita, shine zaka ji yayi magana ya gigita masu ilimin lissafi, ya magana masana ilimin falaki su girgiza, ya magana masu ilimin fizik su gigita, ya magana likitoci su sara masa, ya magana duk inda ya magana a ko ina ya bayar da tsaraba, to masu wannan ilimin sai ya gigita hankalinsu, sai ya kwance barimar hankalinsu.
Gaskiya ne.
To ta ina za ka iya danganta waɗannan ilimai nasa baƙi da ilimin al'ummar da ya fito a cikinta, wanda su ne Laraba? Wanda a lokacin da Sayyidina Rasulullah ya fito a cikin Laraba, wannan ƙololuwar ilimin da Laraba suka sani shine ilimin nasaba, kurin wane dan wane ne, dan wane ne, jikan wane ne, tattaɓa kunnan wane ne, inhihin wane ne. Iyakacin ilimin su kenan bayan ilimin nasaba. Bayan ilimin nasaba sai kuma ilimin gwanintar zance.
Na'am.
Gwanintar huɗuba, gwanintar waƙa. Iyakacin ilimin su kenan Laraba kafin a aiko shi.
Na'am. Wa akhbara awailiha.
Sai kuma ilimin tarihi, labaran iyayensu na farko.
Na'am.
Iyakar abin da suka sani kenan kafin Allah ya aiko shugaban halitta.
Wa shi'ra wal bayana.
Eh, shine na riga malam masallaci.
Wa inna ma hasala zalika lahum ba'da tafarruj li ilmi zalika.
Su kansu waɗannan ƴan cim ɗin iliman nasaba, waƙa, bayani, tarihi, su kenan, ba na huɗu.
La ilaha illallah.
Ilimin Laraba kafin aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kansu ba duk balarabe ne ya san wannan ɗin ba.
An kuma.
A san da aka aiko shi. A Larabawan ba wanda zai iya sanin wani abu, wani yanki daga waɗannan ‘yancin ɗin iliman, to sai wanda ya shagala da neman wannan ilimin.
Na'am, wal ishtigali bi dalabihi.
Eh, sai wanda ya shagala da neman waɗannan ilimai.
Wa mubahasati ahlihi anhu.
Ya gogayya da ma'abotansa, ya ɗalibta a wajensu.
Wa hadha al-fannu nuqdatun min bahri ilmihi sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda shi wannan fanni na ilimin Larabawa, sanin nasaba, sanin tarihi, gwanintar zance da dukkan nau'o'insa, sawa'un zube ko waƙa, gaba ɗayan waɗannan ba su kai ƙwayar zarra ba a cikin tekun ilimin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wala sabila ila jahadil mulhid li shay'in mimma zakarnahu.
Kuma babu tafarki zuwa ga musawar makan gari ga wani abu daga abin da muka ambata ɗin nan na daga iliman da Allah ya tattara wa shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wala wajada al-kafaratu hilatan fi dafi ma nassasnahu illa, na'am, illa qawluhum asatirul awwalin.
Saboda bai taɓa magana muka ji wani makangari ya fito ya iya ƙwanƙwashe a cikin abin da ya ce.
Gaskiya.
Bai taɓa yin magana wani mahaluki ya iya tayar da ita ba.
Gaskiya ne.
Allah ya saka wa alƙali da alkhairi. Ai ba ma ƴan wancan zamani ba, ai a yanzu ne ma wannan yake bayyana lokacin kangarar da faskarar da ilhadin na haƙiƙa. Ilhadin da aka yi a wancan zamanin ai na wasa ne akan ilhadin da ake a wannan zamanin nan.
Gaskiya ne.
Amma duk irin ilhadin mutanen yau, duk girin gidishin ɗan adam na cewa kansa ya waye, ya samu ilimi, ya samu technology, ya samu kaza, ya samu kaza, amma duk technology naka, ka ƙari duk irin binciken da za ka yi, ka ƙari duk gane-ganen da za ka gano, da duk physics ɗin naka, duk abin da za ka zo da shi, in aka ɗauko haƙiƙoƙin da kuke gadara da su, aka ɗauko zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ga ma'aikin Allah tuni ya riga na gaba yayi gaba.
La ilaha illallah.
Na baya sai labari.
La ilaha illallah.
Ku a yanzu ne kuke mamaran wata haƙiƙa da ya yi tumbuɗi da ita sama da shekara 1450 da ta wuce. Ya amayar ya wuce. Ya faɗa abin da ya faɗa, na gabansa ma ba su san me ya ce ba.
La ilaha illallah.
Mu yanzu al'ummar ƙarshe da muka zo, mu ne muke tsince-tsince a ɓagas, muke yin tsintuwa a cikin zantukan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu Na'am.
Amin.
Wa inna ma yu'allimuhu basharun aw asatirul awwalina.
Eh, ba abin da suka iya cewa illa wato kuntuka ƙarya, su ce a ai wannan abubuwan da yake yi, wato sai su abin nan ƙarya wacce su a kan sun san ƙarya suke, zai ce a ai tatsuniyoyi ne na mutanen farko yake karantuwa, ko kuma a ai wani ne yake koya masa.
Faradda
To tatsuniyoyi na mutanen farko.
Idan tatsuniyoyi ne, ai ku ne iyayen tatsuniya, sai ku zo da tatsuniya da tafi tasa ai.
Gaskiya ne.
A wani ne yake koya masa, a shikenan takon gidan sauƙi, ku je kuma ya koya muku.
Shikenan fa. Na'am. Faradda Allahu qawlahum biqawlihi.
Sai Ubangiji ya yi raddin wannan ƙage nasu da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
Lisanu allazi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin.
Harshen wancan mutum da suke cewa wai shine ya koya wa ma'aikin Allah wato ilman da daga su ne ma har ya samu zuwa da Alƙur'ani. Shi fa wancan da suke da awar shine ya koyar da ma'aikin Allah ɗin, harshen sa fa bobawa ne.
Na'am.
Shi ko wanda littafi da muka sauka wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato yaransa harshe ne na larabci mai gwaninta, mai bayyanar da ma'ana filla filla, dalla dalla, wanda Ubangiji ya gwada zarangwana ya ƙure larabawan a cikin gwanintar larabcin.
Thumma ma qaluhu mukabaratu.
To me ya gamin larabci a wato a maƙurar fasaha, a maƙurar balaga da boboci na wani baubawa na Farisa ko na Ruma? Me ya gami? Ta ina za a koyo irin wannan zarangwana ta Alƙur'ani daga hannun wani baubawa barume ko wani baubawa ba Farisi? Ta ina?
Babu. La sabila.
Wannan zarangwana da su kansu larabawan, iyayen fasahar, iyayen balagar, iyayen gwanintar larabcin, an gaji da su.
Haka yake.
Larabawan su gajiya da zuwa da wannan gwaninta ta Alƙur'ani, sai wani baubawa ba Farise ko wani baubawa barume A je a koya a wajensa.
Wane shi? Wane mutum?
Shi ma dai duk abu ne, duk takun gidan sauƙi.
Na'am.
A barume ne aka koyo a wajensa, ku tafi kuma ku je ku koya.
Shikenan.
Ku zo da irinsa.
Na'am.
Wani ba Farise ne aka koyo a wajensa, shikenan ga hanya kuma. Ku je ku koyo, ku zo da irin naku.
Haka yake. Summa ma qaluhu mukabaratu al-iyani.
Sannan wannan kuce da suke faɗa wato girman kai ne ga baran gaskiyar da ana ganin ta ƙarara ganin ido.
Na'am, fa innal ladzi nasabu ta'limahu ilayhi imma Salmanu.
Saboda wanda suka danganta masa cewa wai shine ya koyar da shugaba sallallahu alaihi wasallama alqur'ani, ko dai Salman al-Farisi ne
aw al-Abd ar-Rumi
a wajen wasu masu zuƙalaƙin, ko kuma al-Abdur Rumi, wani bawa ɗan ƙasar Rum.
Na'am. Wa Salmanu inna ma arafahu ba'da al-hijrati wa nuzul al-kaseer min al-Qur'ani.
Shi ko Salman al-Farisi bai ma san ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai bayan hijirar ma'aikin Allah. Duk ayoyin da aka share shekara 13 suna sauka daga Alƙur'ani, kuma daga wani Salmanin kenan suke.
Wa zuhuri ma
Alƙur'ani ya shekara 13 yana sauka kafin ma Salmanu ya san manzon Allah.
Wa zuhuri ma la yan'addu min al-ayati.
Da bayyanar ko saukar abin da ba zai kidayi ba na daga ayoyin Alƙur'ani.
Wa amma ar-rumi.
Ai duk ma ba ma wannan ba. Alƙali babban gudumar da zaka ga mai musu rotsi da ita.
Allah ya
Yanzu shi Salmanu a ce an koya da gare shi kuma ya imani da shi.
Haka fa.
Shi Salmanin nan wanda ya ga abin da ya gani a wajen manzon Allah ya imani shi, kuma a ce a kuma wai shine ya koya wa manzon Allah. Wannan wani ai ba ma ƙarya ba, wannan ma ya shiga layin hauka tubura. Ba mai faɗin wannan magana sai taɓaɓɓe.
Ai da gaske.
Sun taɓu.
Haka yake.
Haka shi wannan Abdul Rumi ɗin, shi ma musulmi ne. Ya musulunta.
Fakana aslama.
Eh. Fakana aslama, shi ma ya musulunta.
Na'am, wa kana yaqra'u ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Shi ne yake koyan karatun Alqur'ani a wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda ya musulunta ya zo yana koyan Qur'ani wajen manzon Allah.
To.
Daga Salmanu har shi al-Abdul Rumi ɗin.
Waqtilifa fi ismihi.
Amma ya saɓani a cikin sunan shi al-Abdul Rumi.
Wakila bal kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Wasu sun ce sunansa Bal'amu, wasu sun ce sunansa Jabru, wasu sun ce sunansa Yasaru, haka haka.
Kana yajlisu indahu, kana an-nabi yajlisu indahu.
An ce wai shugaba yana zama ne a wajensa a daidai dutsen Marwa.
inda al-marwati,
Shikenan Ramin ƙarya gajere ne, ba inda zai je. Sai suka kama garin shirga ƙaryar, sai kuma suka rubuta kansu a ciki. Ina ma da cewa kuka yi, a ai a gidansa yake zuwa yake tarar da shi. To saboda sun san in sun faɗa haka, ai kowa ba taɓa ganin sa a gidansa ba. Sai aka ce a wai a dutsen Marwa ma'aikin Allah yake zuwa yana sauraron sa. To dutsen Marwa kasuwar kowa da kowa, mutum 100 nawa ne kenan a wajen? Da haka ai ya kamata in har daga sauraron wannan mai zama a dutsen Marwa ma'aikin Allah ya koyo Alƙur'ani, to ya kamata a samu ƙur'anan dubunnai kenan.
Gaskiya ne.
Saboda masu zuwa Marwan suna jin wannan shirbicin ai suna da yawa.
Gaskiya ne.
In ma mun kaddara cewa shugaban ya je ya saurara din, to a takadiri mu yi taslimi jadali, to bai kamata Qur'ani ya zama guda ɗaya ba, ya zama ta kan manzon Allah kullum zai fito. Ya kamata a samu qara'in, ba Qur'ani ba, su zama qara'in, Qur'anai, ba Qur'ani ƙwaya ɗaya ba.
Wakilahuma ajamiyul lisani.
Dukkaninsu daga shi Salmanu zuwa kan shi wannan da aka ce ko Bal'amu yake ko Jaburu, dukkaninsu bai bayi ne masu bobocin harshe.
Na'am. Wa humul fusaha uluddu.
Su ko Larabawa da ma'aikin Allah ya kara da su, su ne masu fasaha, masu azancin harshe, masu taurin kai wajen jayayya.
Wane mutum? Wal khutaba ullusunu.
Kuma gwanayen iya jera zance, gwanayen huɗuba, waɗanda Allah horewa harshe.
Kada ajazu an mu'aradati ma ata bihi.
Amma su akan kansu tare da duk wannan gwaninta, tare da duk wannan taurin jayayya tasu, amma sun gajiya, sun yi saranda akan sun gajiya gabarin zuwa da irin abin da ma'aikin Allah ya zo da shi na daga Alƙur'ani.
Wal itiyani.
Duk Larabawa su gajiya, sai baubawan Farisa ko baubawan Roma.
Wal itiyani bimislihi.
Sun kasa zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani.
Bal an fahimi wasfihi.
Bari ma sun ma gajiya ma ga fahimtar ma wani irin zance ne shi irin zancen na Alƙur'ani.
Wa surati
Saboda sun ji zance ba wanda ba saba ba. Shi ba waƙa ba, shi ba kuɗi ba, shi kuma ba gunagunin bokaye ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Sun ji wani zance sabon salo wanda tun da Allah ya su wala su wala iyayensu wala kakanninsu ba wani balarabe da ya taɓa jin wani wata zarangwana ta larabci irin gwaninta Alƙur'ani.
Wa surati talifihi.
Da irin surar yadda Allah ya haɗa jimlolin Alƙur'ani.
Na'am. Wa nazmihi.
Da tsarin zancen Alƙur'ani.
Fa kaifa bi'ajamiyyin alkan.
Idan waɗannan gwanayen, idan waɗannan iyayen harshen sun gajiya, an tumurmusa hancinsu a ƙasa, kuma sun yi ƙus, sun rasa ta cewa ina wani mai gura-guran harshe, ina shi, ina wannan ƙalubale, bobawan Farisa ko bobawan Ruma mai gura-guran harshe, ina shi wanda larabcin nasa ma na koyo ne, na ɗan koyo ne.
Na'am. Faqad kana Salman aw Bal'am ar-Rumi.
Haka lamarin yake. Salmanul Farisi ko shi Bal'amu ar-Rumi sun kasance
aw ya'ish aw jabr aw yasaru.
Ko jabru, bisa saɓani da aka yi akan sunan shi
ala ikhtilafin fi ismihi.
Shi al-Abdur Rumi din.
Na'am, baina azhurihim yukallimunahum.
Ai su ma suna nan a tsakaninsu. Ai sun fi ma'aikin Allah sanin Salmanul Farisi, sun ma san shi kafin manzon Allah ya san shi. Shi wannan Bal'amu ko Jabru ko Yasaru, ai sun fi ma'aikin Allah saninsa. Ga sunan ga shi.
Yukallimunahum mada a'marihim.
Suna zance da su, suna hira da su tsawon rayuwarsu.
Fa hal hukiya an wahidin minhum shay'un min misli ma kana yaji'u bihi Muhammadu?
To Yalla an taɓa hakaito wani daga cikin waɗanda suna zance da Salmanu ko suna zance da Bal'amu, an taɓa hakaitowar ko da jimla guda wacce ta yi kama da irin abin da Alƙur'ani ya zo da shi? An samu daga cikinsu wanda ya zo da koda da jimla guda ne mai kama da Alƙur'ani a arzikin zamansa da Salmanu ko arzikin zamansa da shi Bal'amu?
Wa hal urifa wahidun minhum bi ma'rifati shay'in min zalika?
Yalla an san ɗaya daga cikinsu da sanin wani abu daga irin sane-sanen da Allah ya kwarara wa manzon Allah?
Wa ma mana al'aduwa.
Inda ya hadda gare su aka samu, to ai ba shi kaɗai ya haɗu da su ba.
Shi ya ma haɗu da su ne a lokacin da suka zo suna masu imani da shi.
وما منع العدو حينئذ على كثرة عدده.
Kuma me ya hana shi magaucin ma'aikin Allah a wannan yayi tare da yawan adadinsa
ودؤوب طلبه
da kuma da ƙufar neman ya ga wato ya kawo ƙarshen ma'aikin Allah.
نعم. وقوة حسده.
Da ƙarfin hassadar da yake ga ma'aikin Allah.
أن يجلس إلى هذا فيأخذ عنه أيضا ما يعارض به.
In dai har ya yarda ga wannan ƙaryar da yake kuntuka cewa ai a wajen Salmanu ya koya ko a wajen Bal'amu ya koya, to shikenan shi ma ya je ya gurfana gaban Salmanin mana ya koya, ko ya gurfana gaban shi Bal'amun ya koya mana.
ويتعلم ويتعلم منه ما يحتج به على شيعته.
Ya koyo abin da zai zo ya kafa ma'aikin Allah hujja da shi. Tunda shi ma an ce shugaban a wajen waɗancan ya koyo, shi kenan takon gidan sauƙi. Ku je ku koyo ku samu abin da za ku zo ku fuskanci ƙalubalen da ya muku.
Kawai كفعل النضر بن الحارث بما كان
Irin bankaurar da Nadru ɗan Harisu yayi.
يمخرق يمخرق به من أخبار كتبه.
Da ɗan abin da yake wannan wato baraɓaɓiya da shi yake zuwa ya ji na tatsuniyoyi na sarakunan Farisa, sai je sai ya tara mutane. In ya ji ma'aikin Allah yana karanta wa mutane Alƙur'ani, shi ma sai ya ja ya nasa ya nasa ya ce su zo su je tatsuniyoyi.
نعم.
Sai shiga ba su labaran sarakunan Farisa.
نعم. ولا غاب النبي صلى الله عليه وسلم عن قومه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama tun da Allah ya yi shi bai taɓa fakuwa ba gabaran, bai taɓa fakuwa ba gabaran mutanensa Larabawa.
ولا كثرت اختلافاته إلى بلاد أهل الكتاب.
Kuma kaiwa da komowan shugaba sallallahu alaihi wasallama bai yawaita ba zuwa ga ƙasashen Ahlul kitabi.
ويقال إنه استمد منهم.
Bari a ce a da gare su ya koyo.
بل لم يزل بين أظهرهم.
Bari ma'aikin Allah bai gushe ba yana raye a tsakankaninsu.
يرعى في صغره وشبابه.
Akan idonsa ya taso ma yana ƙaramin yaro ya kiwo a cikinsu, suna jinsa suna ganinsa.
على عادة أنبيائهم.
A bisa al'adar
أنبيائهم.
annabawan da Allah ya aiko a cikinsu.
ثم لم يخرج عن بلادهم.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fita daga ƙasarsu ta Larabawa ba.
إلا في سفرة أو سفرتين.
Sai a wata tafiya sau ɗaya ko sau biyu.
لم يدل فيهما مكسه مدة.
Wanda a wannan tafiye-tafiye ma wato zaman ma'aikin Allah a waɗancan ƙasashe da ya fita bai yi tsayin da har za a ce ma'aikin Allah ya koyo wani abu ko ya riƙo wani abu daga can ba.
مدة يحتمل فيها تعليم القليل فكيف الكثير.
Ko ƙanƙani bare kuma abu mai yawa kamar Alƙur'ani.
نعم. بل كان في سفره في صوبة قومه.
Shi shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance ta a wannan tafiyar tasa ba shi shi kaɗai ya zare jiki ya tafiyar ba, a cikin runduna ne, a cikin tawaga ne, a tare da su ya tafiyar. Suna jinsa suna ganinsa.
ورفاقة ورفاقة
Da haka abin da ma ya a cikin wannan tafiya sau ɗaya ko sau biyu a kan idonsu da kunnuwansu aka yi shi.
نعم. ورفاقة عشيرته لم يجب عنهم.
A cikin kuma abutar danginsa bai taɓa fakuwa ga barinsu.
ولا خالف حاله مدة مقامه بمكة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa saba irin halinsa da suka san shi da shi ba a birnin Makka.
نعم. من تعليم.
Na daga neman ilimi ba tun da suke da shi ba su taɓa ganin ya nemi ilimi wajen wani ba.
واختلاف إلى حبر أو قس.
Tun da suke da shi ba su taɓa ganin ya tashi ya tafi wajen wani malamin Yahudawa ba ko wani malamin Kiristoci ba ko wani wajen wani ɗan duba ba.
أو منجم. أو كاهن.
Ba su taɓa ganin ma'aikin Allah ya taɓa zuwa wajen wani boka ba.
بل لو كان
Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi.
آمين. بل لو كان
Ko kuwa ce Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi.
بل لو كان هذا بعد كله لكان مجيء ما أتى به
Ai da wani abu daga irin wannan ya taɓa kasancewa.
لكان مجيء ما أتى به في معجز القرآن قاطعا لكل عذر.
Mu ma yi taslimi jadali a ce ma manzon Allah ya taɓa ma zama da wani malamin Yahudu, ko a taslimi jadali ma a ce ma'aikin Allah ya taɓa zama da wani malamin Kiristoci, ko a taslimi jadali a ce ya taɓa zama da wani mai ilimin tanjimi, mai ilimin taurari, ko wani boka. Mu yi taslimi jadali.
Lakana maji'u ma ata bihi fi mu'jizil qur'ani qati'an li kulli uzrin.
To in aka ce ya taɓa zuwa ya zauna da wani malamin Yahudu, shine farkon wanda ya taɓa zama da wani malamin Yahudu? In aka ce ya zauna da wani malamin Kirista, shine farkon wanda ya fara zama da malamin Kiristoci? Ko aka ce ya taɓa zama da wani malamin ilimin taurari, shine kaɗai ya taɓa zama da mai ilimin taurari? Ko aka ce ya taɓa zama da boka, shine farkon wanda ya zauna da boka? To kenan kuma sai gashi shi sai duk ya bambanta daga waɗanda suka zauna daga malaman da malaman Kiristocin, ko suka zauna da malaman Yahudawan, ko suka zauna da malaman taurarin, ko suka zauna da bokayen. Duk waɗanda suka zauna da waɗancan ba wanda ya taɓa zuwa da Alƙur'ani, amma shi sai gashi shi kuma ya zo da Alƙur'ani. To mu ɗauka ma ya je wajen boka, mu ɗauka ma ya je wajen mai taurarin, mu ɗauka ma ya je wajen Bayahudan, mu ɗauka ya je wajen Banasara, amma sai gashi ya zo da Alƙur'ani. Ba taɓa samun wanda ya je wajen boka ya zo da Ƙur'ani, ba taɓa samun wanda ya je wajen mai taurari ya zo da Ƙur'ani ba, ba taɓa samun wanda ya je wajen Bayahudi ya zo da Ƙur'ani ba, a taɓa samun wanda ya je wajen Kirista ya zo da Ƙur'ani ba. Har yau dai a shi yana nan akan ya zo da abu mai keta al'ada.
Na'am na'am na'am.
Ya yi abin da ya gagari kowa, ya yi abin da ya gaji da kowa.
Wa mudhidan li kulli hujjatin.
Mai rugurguzawa ga dukkan wata hujja.
Wa mujalliyan li kulli amrin.
Mai yayewa ga dukkan wani al'amari.
Faslun.
Amanan min al-ahwali ya khayra ali, idli su'ali ya tabibi wa hakimi, ajirni min an-niran ya khayra rahimi.
وسلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى
يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا
فيهما إلى يوم القيامة آمين.
اللهم ابن لنا
جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. الصلاة عباد الله.